Wannan abin da aka rattaba hannu a Artemis Accord, kamar yadda ka faɗa, shine akan space exploration. Ba wai kawai ya takaita da zuwa duniyar wata ba, eh, zuwa duniyar wata iya ɗaya daga ciki, amma ya zama space exploration shine dukkan wani abun da yake sama, yaya za mu taimaka wa juna wajen amfanuwa da shi. Yanzu intanet da kake gani, kana jirgin sama na zamani akwai intanet, duk ya shiga cikin space exploration. Wannan intanet da zaka kana browsing a jirgi, satellite da muke da shi a sama irin na NigComSat, iya cikin space exploration, wanda a duniya yanzu ana aiki da intanet ma da ke zuwa daga space din. So amfanin space exploration shine yaya za a yi mu yi taimakekeniya wa juna don mu ruɓanya amfanuwa da muke da ababe da suke daga sama, mu kuma ci gaba da discovering, wato gano abubuwan da da ba mu gano ba masu amfani ga rayuwarmu da ɗan adam da makamantansu, saboda halittun Allah na da yawa, kuma a kullum ake bincike a cikin halittun Allah, ake ƙara samun ilimi na abubuwan da Allah Ta'ala ya halitta da mu'ujizarsa. So wannan shine muka rattaba hannu. Na farko, yarjejeniya cewa kowace ƙasa ba za ta yi aiki da sararin samaniyanta kawai don cutar da wani babu dalili ba, ya zama peaceful utilization, wato ya zama abu ne muke yi don ya taimaki duniya, ba ya mai da hannun agogo baya ba. Na biyu, akwai taimakekeniya tsakanin ƙasashen da suke ciki, abin da wata ƙasa ta iya wata ke nema, za a taimaka wa juna a ciki da makamantansu. Yanzu daga cikin fa'idan space exploration, mun rattaba hannu da SpaceX na Elon Musk, za su zo Najeriya, za su samar da intanet insha Allah. Zai magance matsalar da muke fama, waje kaza a quality service ba a jin daɗin sa, wuri kaza muna complain an je an yanka mana fiber optics a lokacin yin hanya, saboda kullum ana bata mana kayan ayyuka, shi yake kara sa quality na service yake raguwa. So kaga ai zama muna da internet kawai na sama ne a duk Najeriya, to kaga matsalan tone-tone zai matuƙar sauƙi a ƙasar. Kuma kaga matsalan tunanin waje kaza ba su da intanet, a ina so in kira mutanen kauye babu. In aka fara wannan, a cikin watanni kaɗan muna fatan duk Najeriya, a kowane jeji kake a Najeriya, za ka iya making waya kuma za ka iya ganawa da wani. To kaga wannan iya daga cikin fa'idodi da muke ga za su tuwa ciki. Yanzu daga cikin space exploration ana iya samun food security, quality of food da ake ci. Global food crisis, yanzu matsalolin abinci a duniya yana zama matsala, musamman warin da ba su da kwanciyar hankali. So kaga wannan zai taimaka wajen rubanyawa. Ruwan da ake sha, space exploration na taimakawa wajen a samar da ruwa mai nagarta da za a sha lafiyayye. Duk yana cikin fa'ida. Internet ana samowa daga space exploration. Zuwan da na yi magana da su, ko ni ma za a je duniyar watan da ni ko yayi ne. So ran da kaga bana nan, to wataƙila mun je duniyar wata sai mun dawo. Allah ya kiyaye hanya. Ma da Allah san kai in zaka je sai in ba da sunan ka karaka ne.
To amma waɗanne irin abubuwa ko matakai Najeriya take ɗauka don ganin cewar an cimma wannan batu nan ba da daɗewa ba?
Ai zaman mu na farko a Afirka mu sa hannu a cikin ƙasashe 54 yake bayyana maka cewa ba bacci muke ba, saboda akwai ƙasashen da su suke ta ƙoƙarin su shiga ciki ba su samu ba. Amma mu a cikin takaitaccen lokaci Allah ya taimake ni na yi yunkurin, muka samu amincewar shugaban ƙasar mu, muka samu amincewar ministan shari'a, muka tunkari Amurka, suka ga mun cancanta, suka sanya sharuɗa, muka zauna muka gani, mu ma muka sanya musu, aka fahimci juna tukunna aka zo. To mu zama na farko a cikin ƙasa 54, ko ba mu kaɗai muke ne ba. Kaga ai ko musabaka ake, mu muka yi na ɗaya. Kuma na biyu, SpaceX da suke ba da intanet, su Starlink na Elon Musk, ai duk Afirka mu ne na farko, mu ne na farko da muka cika sharaɗin. Zaman da muka yi da su na farko, sun same ni, mun fara zama a Poland, muka zo muka zauna da su a Spain, Barcelona, suka zo nan Najeriya muka zauna. Duk sharuɗa da muka saka suka saka, mu muka fara cika sharuɗan a duk Afirka, muka zama na farko. Sannan akwai ƙasashe da dama suke yi, ko Ruwanda sun je suna so su shiga ciki, South Africa na ƙoƙari, Ghana na ƙoƙari, amma dai mu muka fara Afirka. So kaga duk waɗannan ababen ka gani, muna zama na farko ne, musamman a ɓangaren da mu ya shafe mu. Ba ma yadda mu zama mu ne na baya, saboda mai na farko ya fi cin moriyar abu da taimakon Allah.
A so da irin kira za ka yi ga 'yan Najeriya masa?
Kiran da nake musu shine akwai damammaki da dama a wannan ɓangare namu na digital economy. Wannan ya sabbaba na rubuta wani littafi kwanan nan. Ina yake? Skills Rather Than Just Degrees. Ina kofi ɗaya abin da gaga akwai a nan ko a miƙo mun da shi. Amfaninsa shine na mutane damammakin da ake da su. In kana karatun boko, kada idon ka ya makance kawai kai digiri kake nema. Digiri abun nema ne, ina da su da yawa, ina da digiri, ina da masters, ina da MBA, ina da PhD. Duk jami'an da suka fi kowanne muhimmanci a duniya.
Mafiya yawansu ina da shaidar su na taɓa karatu a wurin. Na yi karatu a Oxford University, na yi karatu a Cambridge University, na yi karatu a Harvard University da ke America, na yi Massachusetts Institute of Technology da kuma Institute of Management Development da ke Lausanne, Switzerland. Duk waɗannan ina da shaidan karatu na yi a wurinsu. Amma abin da muka fahimta, kar certificate kaɗai ka bashi muhimmanci ba ka fahimci karatun da kai ba. In ɗalibi ya je jami'a, abin da zai koya na ilimi shi ya fi muhimmanci akan kwalin certificate ɗin. Tare da certificate ɗin ba laifi ba ne, amma dabarbarun iya aikin ya fi muhimmanci akan certificate ɗin. Abin nan, Donald Trump ya bar shugaban ƙasar America, kafin ya bari a watan June 2020 ya rattaba hannu akan cewa America za a ɗauki ma'aikata a gwamnatance, executive order ya sa hannu, a riƙa ba wa muhimmanci akan ƙwarewar mutane, ba kawai shaidan karatunsu ba. Wani iya da shaidan karatun, yayi karatun bai iya ba. Shi wani sakandare ya gama, amma in ka ce aikin sai ya yi. Kai ɗan jarida ne, za ka je ka samu a ɓangaren jarida ko wanda sun goge da su ake ji, amma ba su da PhD. Wani ya yi PhD ya zo ya yi article, sai sun yi gyara 100 a ciki, kuma ba su yin ba. Saboda me? Saboda gogewan shi ya fi muhimmanci akan shaidan karatun. Tare da cewa shaidan karatun muhimmiya ne, amma gogewan shi ne muhimmi. In na gama karatu aka bani digiri, amfanin digirin ya gaya duniya cewa ni ɗin nan na bi training kaza, na samu horo kaza, na samu gogewa kaza. To sai in ɗauki digirin sai in kai, sai aka ce to ga shaidan da aka ce ka iya, aka ban, sai ya zama na gagara. An ji kunya ko ba ji ba?